Roberto Firmino ya miƙa kansa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan mai shekaru 31 zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a kyauta a ranar 30 ga watan Yuni, lokacin da kwantiraginsa ya ƙare. Firmino ya riga yana neman sabon kulob, kuma Barcelona ta fito a matsayin ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da zai iya komawa. Ɗan ƙasar Brazil ɗin na iya zama ɗan wasa mai rahusa wanda kulob ɗin na Catalan zai iya ɗauka, kamar yadda jaridar Diario AS ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid suna son ɗaukar ɗan wasa Kylian Mbappe, amma suna fatan za su iya ɗaukarsa a matsayin ɗan wasa na kyauta idan kwantiraginsa ya ƙare da PSG a shekarar 2024, in ji jaridar AS. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba na ƙasar Argentina Julian Alvarez zai rattaba hannu kan sabon kwantiragi a Manchester City a mako mai zuwa. An amince da yarjejeniyar tare da gagarumin ƙarin albashi har zuwa shekarar 2028, kamar yadda ɗan jaridar nan Fabrizio Romano ya wallafa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na son ɗauko ɗan wasan gaba Richarlison a matsayin wanda zai maye gurbin ɗan wasan gabanta Dusan Vlahovic, wanda ake sa ran zai bar ƙungiyar ta Serie A a bazara, kamar yadda Calcio Mercato ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa Barcelona na sha'awar siyan ɗan wasan baya Joao Cancelo bayan da suke ganin Manchester City da Bayern Munich ba sa son shi a matsayin ɗan wasan farko na farawa. Mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona suna son samun ƙarin bayani game da halayensa da tunaninsa kafin fara tattaunawa, in ji Diario Sport. Wani rahoto ya bayyana cewa mahukuntan Real Madrid suna da yaƙinin cewa za su iya siyan ɗan wasan tsakiyar ƙasar Ingila Jude Bellingham a wannan bazarar, saboda sun gamsu sosai da aikin da aka yi a fayil ɗin ɗan wasan game da batun buɗe sayar da ɗan wasan tare da wakilansa da suka yi, kamar yadda jaridar ESPN ta rawaito. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyoyin Arsenal, Chelsea har ma da Manchester United dukansu sun shiga zawarcin ɗan wasan tsakiyar Southampton Romeo Lavia mai shekaru 19. Ana ganin ɗan wasan zai kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa da za su yi farin jini a kasuwar musayan 'yan wasa ta lokacin bazara, kamar yadda jaridar Football Insider ta wallafa. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na Manchester City Ilkay Gundogan shine zaɓi mafi dacewa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yayin da mahukuntan ƙungiyar ke neman ƙarfafa tsakiyarsu a wannan bazarar, kamar yadda sharshin jaridar Sport ya bayyana. A nan kuma wani rahoto ya tabbatar da cewa Liverpool da Manchester United, Arsenal da Newcastle United na daga cikin ƙungiyoyin gasar Premier League da suke yin zawarcin ɗan wasan Lille Carlos Baleba, in ji Nanti Min. A wata tattaunawarsa da manema labarai, ɗan wasan tsakiya Franck Kessie ya bayyana cewa yana ganin kansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tsawon shekaru, inda ya ƙara da cewa yanzu yana babban kulob kuma yana farin ciki a kulob ɗin, kuma yana son ya bada mafi kyawunsa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana. Kessie ya ƙara da cewa Xavi ya amince da ni sosai kafin na zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma tsohon ɗan wasan kulob ɗin Yaya Toure ya riga ya gaya mani cewa Xavi babban mutum ne mai karamci. Wani labari da ke fitowa ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Tottenham na son mai horarwa Paulo Fonseca ya maye gurbin kocin kulob ɗin Antonio Conte a lokacin bazara, in ji Foot Mercato. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG na son siyan ɗan wasan gaban Barcelona Ousmane Dembele a bazara, kuma rahoton ya ƙara da cewa Kylian Mbappe zai yi matuƙar maraba da sa hannun ɗan wasan na ƙasar Faransa, kamar yadda jaridar Sport ta wallafa. A nan kuma an bayyana cewa mahukuntan Real Madrid na son ɗan wasan tsakiyar kulob ɗin Luka Modric ya yi ritaya daga bugawa ƙasarsa wasa, kamar yadda Toni Kroos da Karim Benzema suka yi, in ji TGM 46. Wani rahoto ya bayyana cewa Barcelona ba za ta iya siyan ɗan wasa Bernardo Silva a wannan bazarar ba, saboda hakan ba zai yiwu ba a halin da ƙungiyar ke ciki na rashin kuɗi, in ji Mundo Deportivo. A nan kuma an bayyana jerin 'yan wasa guda uku da ɗaya daga cikinsu zai iya maye gurbin Karim Benzema a Real Madrid. Akwai ɗan wasa Richarlison, ɗan wasan gaba ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Haka zalika akwai ɗan wasa Goncalo Ramos, ɗan wasan gaba ne na Benfica. Akwai Kylian Mbappe, ɗan wasan gaba na PSG, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta wallafa. Wani rahoto ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG a shirye suke su biya Neymar kuɗin da zai iya barin kulob ɗin a lokacin bazara, a cewar ɗan jaridar nan Roman Molina. A shekarar 2017 PSG ta siyi Neymar a matsayin ɗan wasa mafi tsada a tarihin ƙwallon ƙafa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan kuɗin da ya kai euro miliyan 222. A wata tattaunawa da ya yi da manema labarai bayan tashi wasan wannan makon da Real Madrid ta doke Espanyol da ci 3-1, ɗan wasan gaba na Real Madrid ɗin Vinicius Junior ya bayyana manema labarai cewa lokacin da wasu 'yan wasa suka yi min keta, ba sa samun katin gargaɗi. Lokacin da na yi kuskure na yi musu keta ta farko, ana bani katin gargaɗi. Ba na son alƙalan wasa su fifita ni akan kowa, amma ina so su yi busa lokacin da aka yi laifi, kamar yadda jaridar El Chiringuito TV ta bayyana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.